Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda kuke jin mu da bazawara muke tattaunawa, kuma yanzu za mu dora daga inda muka tsaya.
To kin ga shi wannan na huɗu shine ƙarshen taɓarɓara ma.
To.
Gwar kowanne ma da kika sani.
Allah.
Wallahi.
To mu je zuwa.
Saboda shi da na aure shi ma, ya zo ya kawo iyayensa, ya komai da komai, aka nuna miji ne, waye waye, aka je aka yi bincike fa sosai. Yo, a sai shi ba ma ɗan garin ba ne ba.
Da ba ina son tambaye ki, wai duk auratayya nan da kike ana bincike kuwa?
Wallahi ana bincike, sai an yi binciken komai.
Abin da yasa ba ban miki wannan tambaya, sau na ga yanci guda biyu mahaifinki ya kawo su.
Eh, to sai an yi bincike.
To ke kuma mahaifi yayi wataƙila ya
To shi ma an yi bincike, abin da zai baki tsoro.
Na'am.
A sai a zahirance ba iyaye ba ne ba. Iyayen me ake cewa bogi.
Ya ɗauko.
Yawwa, sai da na je na zauna a gidansa ne komai, sai halayya iri iri.
Kika yi London.
Yawwa, lalle ko ne London.
Eh.
Sai halayya iri iri. Wani zubin ma babu abinci, sai na zo gida.
To.
Na karɓi abinci a gurin iyayena. To amma su abin da suke nuna mani, in zauna a haka ya fi min rufin asiri, madadin in ɗebo in taho in dawo cikin gida in zo in zauna. To a haka muke ta rayuwa, muke ta rayuwa, muke ta rayuwa. To gaskiya shi ƙarshen rabuwanmu da shi ba wani abu ba ne ba, sai a hankali. Yau wato kin gani sai ya fita ya bar gida babu komai, wani zuma ma sai ya kulle ta baya.
Ya kulle ki?
Eh, ta bayan ya kusa ki ya kulle ya tafiyarsa. Kin ga dai ai ba za ka ci ba za ka sha ba, da ya fahimci ina zuwa gida in je in karɓa abinci.
Eh, wato ke karɓar ne ma baya so ki?
Eh, baya so in je in karɓa.
Kuma shi ba zai kawo ba.
Eh, saboda ya ce ai an ce ni mai aure aure ce.
Eh.
To shine magani na.
A waƙa yake.
Eh, sai ga samun me ake cewa aya a hannuna.
Aya a hannu. Eh.
To ni kuma sai na dage kawai da addu'a, saboda babu mafita. In an zo gida sai a gabana na.
Eh.
Ina amfani da waya, sai ya karɓi waya.
Ya karɓe ta.
Ya karɓi waya, ba zan yi amfani da waya ba.
To amma ya aka yi kika san cewa misali ba ɗan garin ba ne ba?
Ai kin ga daga baya shi da kansa ma yake faɗa.
To.
Iyayen nan shi fa ba iyayensa ba ne ba. Shi ba ɗan jihar Kano ba ne ba. Na ce to kuma i faɗa min ina ne garin su ma ya faskara.
Eh.
To ta inda dai Allah ya rufa min asiri da na samu, sai kawai sai na je na yi family planning. Na ce in ji da waccan gayya.
Idan ma abin da
Kar in je in ɗauko magana. Kin gani wanda yake ma ɗan gari ne ya baki da 'ya'ya, balantana wanda yake ba ɗan gari ba ne ba, ina kika jefa kai?
To amma ya san kin yi wannan yana tsarin?
Ina zan gaya masa?
Eh.
A zo a samu matsala, kin ga kana cikin wata zaka kuma jefa kanka cikin wata. To a haka wani zubin sai yake cewa na ma zama juya.
Ya ce miki?
Eh, tunda ya ga gashi ina haihuwa, ya so in haihu, wahalar ta kuma ninkuwa. Sai na ce to ai shi Allah ba azalimin bawa ba ne ba. Wani zubin fa har da bugu.
Hada duka?
Eh.
In kika yi laifi kenan.
Eh, sosai dai, sanda dai in ya ji tausayi zai kawo abu a ci.
To.
To amma idan kuma imanin ya riga ya gushe, to ba zai bayar ba.
Eh. Sai duka.
Yawwa, kuma shi gaskiya bai damu da ibada ba ma.
Baya sallah.
Baya yi. Baya sallah, baya abu, sai lokacin da ta busa masa.
Wato game da ake ai azahar, ai la'asar, ai magariba.
Eh, kuma ba shaye-shaye yake ba.
Eh, kawai dai baya yi.
Tunda da yanayin mai shaye-shaye ai ya fita daban. Kawai dai nake ga ko wani jahilcin ne aka saukan masa da shi.
Amma yana da sana'a?
Yana sana'a sani dai, kin ga lokacin da zai aure ni an yi bincike, yana zuwa irin kwari ya ɗauki kaya, irin wannan wanda suke siyarwa.
Ya rarraba.
A'a, irin masu ɗauka su siyar ɗin nan.
In sun siyar su
Yawwa, su je kanti su siyar su kawo balas su ɗauki nasu.
Eh.
To a haka yake.
Ƴan kayan nayi kenan.
Eh, su ne yan kayan nayi. To a haka ake. To kin ga dai misali ko mun kankanta sana'a mutum ai baka raina mata.
Amma a cikin garin nan biki taɓa ganin wani nashi ba ko ɗan uwansa ko wani wanda aka kai ki?
Ko kaɗan bai taɓa nunawa ba.
Ke da aka fara zawarci haka ku tafi sakaka ba a ɗan je ɗan wani guri an kai ki ba, irin a ce gidan iyaye?
To ai kin ga misali idan aka ce miki kina da manya tsofaffi, in kin ce zaki je waje haka misali ko an dinga bincike, sai ki ji an ce a ba zai yiwu ba, ba aurensa kika yi ba, zaki je gurin wani nasa, zaka bi namiji, ai ba zai yiwu ba.
Eh.
To shi yasa-
Ai kin san da yake tsarin wasu suna cewa za su je ka gaisa da mahaifiyarka ko wani abu, duk da dai wani lokacin an fi ma ga 'yan mata.
Gaskiya dukan su duk wanda na aura a gida ba za a bari ba ma. Za a ce a'a, ba hikima ba ce ba.
Kawai a kudindinan kuke yi, kawai a kudindin ne.
Eh, ba za a barka ka je ko ina ba. Idan kin ce ma za ki, sai a ce a'a ina da haka ne ake ce maka ka zama dan iska. To kin san su iyaye kuma tunda misali kamar in irin mu ne haka yanzu, ai zaka iya barin yaro ya je dan ya daɗa wayewa ya gano me yake.
Ya gano me
Su ko iyaye mu kin ga duk tsofaffi ne.
Haka ne.
Ba za su bari ba. To a haka aka ringa rayuwa.
To a ƙarshe dai me ya haddasa rabuwar taku ta ƙarshe?
To gaskiya na farko saboda rashin ibadarsa. Ya zo da wani mummunar ta'ada ne wanda gaskiya ba zai iya faɗuwa a gidan rediyo ba, saboda abin ya yi nauyi da tsauri. Ko ba haka ba? Kuma abin kin ga ya zamanto kamar a ce miki zamantakewa ne na auratayya. Ya shigo da wani mummunan manufa tasa wacce yake so ya yi ta ɓangaren auratayya. Ni kuma na ce gaskiya ko da na yi aure na ban taɓa ganin an yi haka ba. Kuma ko a littafi ban taɓa jin haka ba. Ban yarda da wannan ba. To a wannan gaba ma gaskiya na sha wahala. Saboda me har da bugu.
Da duka.
Yawwa, to amma da Allah da ya ba nasara da gaya wa Allah da nake yi, na samu na kuɓuta da shi. Rana guda ya ce min in tashi in tafi ma gida. Don haka ma ni na fito babu komai da kika sani.
Ba takarda?
A'a, ya bani takardata. To amma wai abu da zaki ce kin ɗauka.
Duka yake.
Bayan na taho gida kafin a ce an je ma, shi ya yashi abin da ya yasa ya riga ya yi gaba. Tunda gidan haya ne. Ba kamar a ce gidansa ba ne bare a yo wannan, tunda na gaya miki cewa shi auren an yi shi ne na yana da iyaye amma iyayen na ƙarya ne.
Na diji.
Kuma su ma a sai wa'annan gidan da suke zaune an kama shi ne ya tsawon wata 6 a gama wannan biki.
To.
Sun fece ba a san inda suke ba. Tunda da an san inda suke aikin ga su ma za a iya zuwa a daƙumo su. A zo yaya aka yi suka Ni ma yawwa.
yi. Ma ƙarshe da hakan ta faru. Kuma ta miki da ragowar kaya.
Yawwa, ban ƙara ganin sa ba ma.
To yanzu dai yanzu kina nan da yara kina, yaran ki nawa yanzu?
Yanzu ina da yara 6 ne.
6.
Eh.
Kuma har yanzu kike ɗaukar nauyin su?
Ni nake ɗaukar nauyin su.
Ana cinikin kayan miya har yanzu?
To, alhamdulillah, tunda kin ga idan aka ce miki baki da mataimaki, kin riga kin samu matsala.
Haka ne.
A zahirance idan na samu ma abin da na samu, sai ki gan shi kamar an cinna wuta ne. Kuma ba wai wannan ba ne ba, rashin ƙarfin jari ne. Ko ba haka ba? Kina da ɗan jari kalilan kin je kin siyo shi bai wuce a ce wani ma mai gidan ya siye shi gaba ɗaya kayan ba.
A rana.
Yawwa, to a haka za a ci za a sha. Shi yasa na ce miki na yi wani planning ne yanzu. Ba za a ci da safe ba. Kin fahimta? Za a dafa ne sai a ci da rana, kamar wajen ƙarfe 2 na rana. In an ci, to shi kenan. Da daddare in an samu sai a ɗora, in ba a samu ba kuma shi kenan.
Kuma ba za a ƙara ci ba sai wani rana?
Idan an na ga da faraga, saboda idan na ce na sakankance gaba ɗaya, a rana ba za mu iya cinye jarin. To shi yasa sai nake wannan planning ɗin. To amma wani zubin gaskiya idan na zauna ina yin kuka, ba don komai ba akwai ƙaramin yaro guda ɗaya. Sai kuma wannan mahaifiyata ba. To su ne kawai suke ɗaga min hankali a cikin lamarina. In fahimta? Dan ni ban ƙi in zauna a hakan ba.
Amma su wataƙila shi yaron ba zai haƙura da yunwa ba.
Ya jure.
Ya koya.
Ya koya. To amma ita wannan kinga tana da buƙatar a kula da ita. Bangaren ci da sha ko ba haka ba. To amma a haka za ta ringa murƙusu su. Shi yasa na ce miki a ciwon ya daɗa haɗuwa da rashin gata. Amma da a ce da gata, gani nake inda da ina kai ta asibiti lokacin ina da ɗan abin da yake hannu.
Lokacin kina ajiye ki.
Yawwa, har tashi tsaye ana kai ta gashi wajen training. Har tashi tsaye ta fara yi fa, a jingina ta a bango ta miƙe tsaye haka. Cak. To daga ƙarshe da aka samu kuma wannan babu ɗin, to gaskiya ta koma gidan jiya. A zaunan nan dai take duk abin da kika sani sai an riga an yi mata. To wannan shine labari na.
To, masu sauraro kun ji iyakacin yadda muka kawo ƙarshen wannan shiri da mai kayan miya. Da fatan kun ji abubuwan da kuka ɗauka wanda zai zama darasi ga rayuwa, wanda kuma zai zama alkhairi a rayuwarmu, a za mu ɗauka mu ci gaba da gudanarwa. To, ga mai sha'awar shigowa wannan shiri zai iya kiran mu a lambar waya kamar haka 08165358751. Zan bar ku tare da abokanan aiki a madadin Tijjani Abubakar Alfindiki da kuma Abba Ibrahim Lafazi nake cewa ma'asala.